Wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Juma'a muke gabatar da darasi a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau muna Juma'a ta 22 ga watan Rajab na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan biyu na shekara ta 2024. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka. Yau za mu tashi babu shafa'a, babu ash-shafa'a, wato cikin littafin Riyadus Salihin, hadisi na 246 kenan ko? Mala ya ce babu ash-shafa'a, wato wannan babu ne wanda yake bayani akan shafa'a. Shafa'a shine ceto, amma na duniya ba na lahira ake nufi ba yanzu. Ceto ma'ana alfarma, ma'ana hanya, ma'ana shi wasiɗa. Ya za ka yi ka yi ma mutane wasiɗa su kai ga abin da suke so, ya samu abin da yake so, kila wajen wani shugaba ko wajen wasu shugabanni ko wajen wasu iyaye, kila in harkar mata ce, ko admission in harkar makaranta ce, ko wani abu da yadda za ka cimma shugaba wanda abin ya shafa. To ka yi ma mutum hanya zuwa ga abin, shi ake kira shafa'a. Ka shiga ka fita har ya ga cewa ya kai ga bukatarsa. Wannan abun yana da kyau sosai ga addinin musulunci. Allah subhanahu wataala ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan hasanatan yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya ceto shafa'a hasana, wato ceto ceto mai kyawu. Mun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce ya kullahu nasibun minha, to zai samu lada daga cikin wannan ceton da yayi. Allah zai bashi lada saboda wannan ceton da yayi. Mun gane ko? Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, shi ko wanda ya shafa'a sayyi'a, mummuna kenan wanda ba ta da kyawu, ya kullahu kiflun minha, shi kuma zai samu wani yankin zunubi na wannan ceton da yayi. Nan za ka samu lada, can kuma za ka samu zunubi. Kaga an rarraba. Ayi suratul nisa ce watan ya kullahu nasibun minha. An-nasib, abinda ake kira an-nasib shine al-hazzu min kulli shay, khairan kana aw sharra. Nasibi shine hairin da zaka samu na komi, alherin da zaka samu shine rabon da zaka samu a cikin komi, sawa'un rabon nan alheri ne ko sharri ne. Haka ma kifil ake amfani da shi. Nasib nasibuka min alkhair, wa nasib nasibuka min ash-shar. Haka ma kifil ana amfani da shi ga kilal diddai. Nasi ana cewa kifil min alkhair, kuma ana cewa kifil min ash-shar. Kowane ana amfani da shi. Mun gane ko? Saboda haka in kai alheri zaka samu rabo, in kai sharri zaka samu me? Zunubi kuma. So amma kuma wasu na fassara kamar yadda ya zo a cikin littafin Ar-Ragib na Al-Asfahani, Mufradatul Qur'an, yace al-kifl shi ana cewa al-hazzu min ash-shar. Kifil ba rabon sharri shi ake kira kifil. In sharri ne ko mugun abu to kifil ake kira shi. Amma in alheri ne ana kiransa nasib. Saboda haka yace mai yashfa shafa'atan hasana ya kullahu nasibun minha, shi ko shafa'a sayya ya kullahu kifilun minha. Kowane sai aka rarraba. Mun gane ko? So kaga amma alƙa'ida kuma ta kyakkyawan aiki shi kuma rinkawa ake yi. Tunda an ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki za a bashi ashru amsalha, za a yi doubling har sau 10 sai a bashi inda kyakkyawan aiki ne. To almuhim shi shafa'a kyakkyawa ceto yana da kyau sosai da sosai, kuma ana samun lada.
Wannan just ka'ida ce mutarida. Wannan ka'ida ce mutarida, duk wanda ya za a bashi lada 10 ko fiye da haka. Ana lillinka mishi dai haka abin da yayi domin ya samu lada mai kyawun gaske. To shi ceto ana son shi. Kamar yadda na gaya muku, ceto shine ka yi ma mutum wasiɗa, ka yi ma mutum hanya, ka yi ma mutum galihu, ka yi mutum alfarma, ka yi ma mutum, me za a ce kuma wata kalma? Ragowa? A'a, kai. Duk dai hanya ce yadda za ka wa mutum hanya. Eh, akwai kai mai sila. Yawa, kai mai sila zuwa ya sadu da abin da yake so. To wannan hanyoyi ne masu bayar da lada sosai ga wanda ya yi. Allah zai ba shi lada. Amma shi ceto ana yin sa ne kawai banda hududullah. Cikin hududullah ba a yi. Dan Qurayshawa sun tura Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen wani haddi, sun tura Usama nake so. Usama ya je ya tashaffa inda Rasul sallallahu alaihi wasallama, ya je musu ceto wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma da Usama tun Zaid ya ce wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya hana shi. Ya nuna mai atashfa fi haddi min hududillah, yanzu haddin Allah ma ya kai shi ma ana alfarma ciki. Annabi ya ce ba alfarma cikin haddi, in dai haddi ne to shi ba a yin, ba a yi ko kusa ba alfarma, kawai a bari mutum ya ji ma jikinsa yadda ya ɗebo, a bari a yi mishi haka ɗin shi ne kawai alfarma. Mun gane ko? So kuma banda alfarma wajen cin zalun, ka sa an shi ma wani haƙƙi, kana da alfarma ka bi ta kan wani don an shi ma wani mai haƙƙi haƙƙinsa, duk wannan ba a yi, haramun ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam amala ya ce wa Nabi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu kala kana annabi sallallahu alaihi wasallama idza atahu talibu haja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan mai neman buƙata ya zo a wurin sa, aqbala ala julasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai huskanci abokan zamansa, kamar yadda muke haka in huskance ku, to ga wani ya zo, me kuka ce? A yi mishi mana, ai bawan Allah ne, lalurar da ya faɗa gaskiya ne, yana cikin zarafi, yana cikin lalura, ƙwarai ko a taimaka mishi. To kun yi mai ceto ke. Haka ne sallallahu alaihi wasallam yake diban mazaunan tare da shi, ya kuka ce, me kuka ce? Sai su karɓa a yi mishi, ko kuma in ba na kirki ba ne, a kada a yi mishi, kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Kaga shi kenan. Alaihi sallallahu alaihi wasallam fa kana sai ya ce ishfa'u tu'jaru, ku yi shafa'a za a ba ku lada. Kawai kaga wannan mutlaq ya ce kai za a baka lada, sawan ko buƙata ta biya ko bata biya ba, kai dai za ka samu lada. Ka gane, kun gane? Wa yaqdi Allahu ala lisan nabihi ma ahab, amma ko kun yi, Allah zai hukunta abin da yake so shi Allah ta harshen annabinsa, sawa'un ko da wahayi ko da ilhama. Abin da duk ya hukunta ta harshen annabi sallallahu alaihi wasallama zai hukuntar da shi, kuma shi zai bayyana. Amma ku yi naku aiki, abin da Allah ya hukunta ya nufa, to shi zai wanzuwa ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a wata riwaya aka ce ma sha ya qadi Allahu ala lisan nabihi ma sha badalan min ma ahab, muttafaqun alayh. Wannan hadisi hadisi ne mai an yi tifaki a kansa. Buhari, Muslim duk sun ruwaito shi, kuma ahli sunan duk sun ruwaito shi, Tirmidhi, Abu Dawud duk sun ruwaito wannan hadisi ne. Mun gane ko? To yanzu kamar shafa'a da ake nema, ina mutane za su gaya ma shugabanni irin halin da mutane suke ciki yanzu, na halin uzuri da lalura da rashi da fatara da talauci da rashin tsaro. Ina a ce mutane za su yi wasiɗa su shafa'a ma mutane wajen waɗanda abin ya shafa. Kaga wannan shafa'a ce yu'jar alaiha man tashaffa'a. Duk wanda ya je wannan ceton ya gaya ma shugabanni abin da ƙasa take ciki. Ƙasa tana cikin wani yanayi fa na fatara da talauci, abinci ya yi tsada, sannan samun kuɗi ya yi wuya, sannan aikin yi ya wuyata, sannan in ma aikin kake abin da ake baka na albashi baya iya sai maka abincin wata. Domin me? Duk mutumin da bai karɓar 60,000, 70,000 a albashinsa, to kaga albashinsa bai wuce me? Buhu ɗaya.
To ina kayan cefa ne? Tun da buhun sun ce na Dangote tun daga Kwatano kamin ya kawo nan yana kai 60,000. In ya kawo nan sai wajen 70 ke. Sannan na Hausan ma nawa yake yanzu? Mai ƙasa nawa yake? Masara nawa take a yanzu? Gero nawa yake a yanzu? Eh? Maiwa nawa take? Wake nawa yake? Su ne dai abinci a ƙasar Hausa. Nawa suke? To kowannensa ya tafi a saman sama. A saman sama ya yi sama, ya yi tashin goron, me ake cewa? Zabbe. To saboda haka ya kamata a sauko da shi, kuma akwai yadda za a yi. Akwai yadda za a yi, inda wani abu ne aka yi. Abun ya zama haka, aka samu inflation. Aka samu hauhawar farashi. To akwai yadda za a yi a sauko da hauhawar farashi, in dai ana son a taimaka ma al'umma. Ya jama'a, kun ga calculation da muka yi na cewa an baka ansa 70,000 baka iya sayan buhun shinkafa ɗaya yanzu in kana aikin gwamnati. To wannan buhun shinkafar wadda za ka sayi 60,000 ko 70,000, it means lokacin Jonathan za ka iya sayi buhu 10 da 70,000 ɗin nan.
Fiye da 10.
10,000 ƙwarai kuwa, ai 7,000 yake ko?
Dubu bakwai. Dubu bakwai yake a nan.
To 7,000, buhu 10 nawa kenan?
70,000 ke.
70,000 kenan lokacin Jonathan, wanda an gaje kafiri na. To yanzu lokacin musulmi sai ka sai shi 70,000.
Musulun musulun sun
Kuɗin buhu 10 za ka bai a ba buhu guda. Ci gaba kai ko ci baya kai?
ci
Eh?
baya sosai.
Ci bayan mai ginan rijiya shi ne aka yi.
Ya wuce.
Buhu 10 za ka sai, kuma ba abin da za ka yi su a lokacin, don koyo shi kana iya sayan buhu.
Ƙwarai lokaci.
Koyo shi kana iya sayan buhu. To ta yi ka ba da 70,000 ka sai buhu ɗaya, shi yana iya ma wata? Al'adar Bahaushe da yake auren mata barkatai, kana da mata biyu da 'ya'ya 10, kana ganin yana wata?
Na.
Ba zai yi ba.
Kullum tana sa'i biyu.
Ko ana tallafa mishi, ba zai yi ba.
Kullum tana sa'i biyu da safe rabin Sati biyu ne, rabin wata ne.
To kaga iyaka ce sati 2 kenan. Sati 2 zai yi, to ina na sati 2? To ya za a yi ba za ka ci rashawa da hanci har da baki ba inda ana bai?
Dole sai ka ci.
Dole sai ka ci rashawa da hanci. Dole ne. To ina masu ceto, ga aikin da za a samu lada, su kai bayanai wajen manya, su gaya musu ga halayyar da ake ciki. Duk da muna da masaniya cewa ba su rasa sani, kuma ba a rasa gaya musu, amma dai a kai saƙon. Mun gane? Kamar yadda muka yi bayani a cikin huɗuba ɗazu. Kuma 'yan kasuwa su kansu suna da nasu rabo, kifilun minha, na zunubi. Ba shi wa gwamnati ta ƙyale 'yan kasuwa suna ɗibar abincin mutane suna fita da shi, kuma ba wani abincin suke dawowa da shi ba. Baya halatta. Haka kawai ku tattara abincinan mutane ku tara ku je ku kai waje a ba ku kuɗi ku dawo, ku ba ku so wani abincin nasu ku dawo da shi. Sai ya ce wai kuɗi sun yi tsada, to ba ka sowa haka nan, ba abincin ne ke tsada ka kwashe ka kai waje ba. Ai wannan haramtacciyar sana'a ce. A fili-fili ka kwashi abincin mutane ka kai wata ƙasa a ba kuɗi ka dawo.
Sannan malam shi dai ya samu mayan kuɗi ya kai can. Ya kai kaga ya kamata shi ko ya kamata shi ko ya samu da can shi ko amfani da shi nan.
To shi ɗaya a hanyar da ake samun kuɗi halal. To haka ya kamata, in yayi haka yayi adalci, yayi daidai, amma in bai haka ba yayi rashin adalci.
Sannan malam su mayan nan in kamar kai magana da ana ci suna faɗi su ce ai su sun san abin da ƙasa take ciki. To amma kun ba su kyautata ma ƙasar.
To wannan shine a yi ta jan kunnen su, a yi ta jan hankalin su. Ka gane? Amma dai abincin mutane su daina kai shi waje in dai ba wani za su so ba. Wannan shi ya adalci na rayuwa. Kuma kai kanka mai wannan sana'a ka tsaya ɗaya ka lesa ba. Abincin garin ku ne ka tara ka sai. Da ka je ma wani za a faɗa maka saiwa suke buhu buhu suna tara suna yin waje da shi. Ko ka sayi ko kas ka sayi. Suna yin ƙara mai kuɗi ko yoshi. To ƙasa ce duk yadda kake ganin shuka ga lokacin damana fa ba ta isan mutane.
Ya sai sa.
Mutane ɗaya ne ke ganin haki ya yi yawa sai ce kai bana an yi abinci.
Malam, in kama abin muna abin muna kamar wani
Amma abincin nan ko wata 6 bai.
Malam, ya ce baya tare shi.
Malam, kamar wani kawai kamar abin muna abin muna ya ina yana isa mu.
Alhaji, kun haifi yara da yawa.
To ɗaukar da zaka wani.
Kun haifi yara da yawa suna cin abinci ne. Kai kace buhu ɗaya bai sati 2.
Lallai wani sati biyu.
Eh, ayi kunu, ayi wane ne.
Malam, kamar wanda kace ya ana abincin in dai ana ban muna shi.
Eh.
Bari ne da ba a yi.
To shine.
In ana ban muna shi abincin da aka noma ƙasa ga yana da yawa.
To bale dai wanda aka noma ƙasa ga abanan an samu cikas.
Eh, kamar wanda kace na in an ɗauka aka tai da shi ko a tawo da shi da wani abu wanda ya amfani.
To an samu cikas wajen noman.
Ƙwarai.
Na farko dai ba a noma shi da yawa bana. Saboda tsadan mai, saboda kuma 'yan bandis, 'yan fashi da makami.
Kuma abincin bai yi kyau da aka yi.
Kuma abinci ga bugu kenan da ƙari. Na uku bai yi kyau yadda ake nufi ba. So kaga akwai fatarar da ya kamata mutane su bar ma mutane abincinansu. Akwai sana'o'in da aka samu da yawa ake samun kuɗi a ciki da alheri. Suna nan barkatai. Kamar yadda muka ce har yanzu akwai wasu sana'o'in da ko fitowa ba su yi ba. Har yanzu ba a san su ba. Ƙila sai wani generation Allah zai fito da wannan sana'o'in su kuma su gane. Su rinka yin neman alheri da su. Mun gane? Saboda haka bai dace ba. Amma in kana kawo wani to babu damuwa. Ka ce da wani kayi adalci ka dawo da wani. Ba kanka kake dibi ba kawai. Kana dibin al'umma shi kuma yanayin da za su yi. Kuma ba dole ba ne sai kayi wannan sana'a. Akwai sana'o'i da dama sai ka canza ba. Bale ka kawo mutane uzuri. Sana'o'i suna nan barkatai sai ka canza wannan. Saboda akwai alhaki a cikinta. So da yawa mutum yake sana'a kuma ya bar ta ya koma wata ko? To a wannan tunda akwai alhaki ba ka canza ka bar ta ka koma wata, ko kuma ka yi musu adalci in ka je da nasu ka zo musu da na wasu, shikenan alhamdulillah. Ka kare mutane adalci. To saboda haka yi ceto, ceto yana da lada sosai sosai. Wani ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qissati Barira wa zawjiha qala qala laha an-nabi sallallahu alaihi wa sallama law raja'tihi qalat ya rasul Allah ta'muruni qala inma ashfa qalat la hajata li fihi rawahu al-Bukhari. A wannan kisa ta Abbas, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, a kissar Barira. Barira wata baiwa ce ta Aisha. Mun gane ko? Radiyallahu anha, wadda take aure da wani bawa shi ma. Ana kiransa me? Mughis. Mughis, sunansa Mughis. Mun gane ko? Yana aure da ita sai aka yanta ta. To tunda ta zama diya shi bawa ne. Yanzu akwai zama tsakaninsu. Tana da zabi. In tana so ta yi zamanta, in kuma ba ta so shi kenan.
Ta yi tunai.
To sai ta ga cewa dai ita ba ta so. Kawai sai ta fita, ta tafi ta. Mun gane? So shine ce qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce law raja'atihi, ina ma a ce ke koma, ki haƙuri ki koma mashi mana. To mutumin yana bala'in son ta. Ita ce soyayya mafi haske da kyawu da ɗaukar hankali wadda aka yi lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan biye yake da ita ba shi Mugis, da gemunsa yana kuka, hawaye yana fitowa a gemunsa saboda soyayya. Ba yanzu aka fara kukan soyayya. Wani sahabi ma ya kukan soyayya, soyayyar Barira. Ya bi ta a hanyoyin Madina duk inda ta shiga shi ma sai yana binta.
Ina bai ta.
Soyayya irin ta bini bini kamar kare. Ita aka yi. So sau da haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Abbas, ba Abdullahi ibn Abbas babansa. Ya ce ya Abbas, ba cikin wannan ba, cikin ainihin asalin hadisi. Ya ce ala tara min hubbi Mughis, min hubbi Mughis wa li Barira wa bugdi Barira Mughisan, ko wani lafazi kamar haka. Ya ce ya Abbas, shin baka ga wannan soyayyar ta Barira ba, yadda Mughis ke son Barira ba, kuma ba ga yadda Barira take kin shi ko Mughis ba? Wanga irin soyayya ta tashin hankali, ga yadda yake son ta, ga yadda take kiyayya da shi shi kuma. To sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya masa, ya ce ki haƙuri ki koma mana. Sai ta ce a ta'amuru ne ya Rasulullah, kai kake ja in koma wurin sa? Sai ya ce a'a, innama ashfa, ni kawai dai ceto ne nake, ina shiga tsakaninku ne, alfarma nake masa, a yi min alfarma a mai da shi.
Kai, ta gaba ta iya ta ce la hajat li fi. Gaskiya ban so shi ya rasu abin da buƙata da shi. Kuma haka aka yi. Ba ta iya zama da shi. Su kaga wannan hadisi hadisi ne na ceto, amma ya gaya mana soyayya bala'i ta ita ce. Sannan kiyayya bala'i ce. Ba ta so ba ta so ne. Kaga inda ana sai da magani yan kusa, an ka matsa ta yi tana sa magani a mutu shikenan, ko ta sha ta mutu. Tunda mu namu rijiya suke fada ko a jahilcinsu. Ko kuma yanzu waye sai ce ko ni ko shi. Ɗayan na mutuwa aka ce dole sai na aure shi. Su kaga dole a raba. To in ba soyayya aure ba yi, kawai a bar shi kawai ya fi. Ya fi a yi ta gyaran shi ana kulle-kulle ana wane ne. Kaji dai soyayya lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ɗauki hankalin sahabbai, ta ɗauki hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai matsa ba, da ta ce ba ta da buƙata kuma sai ya ƙyale ta. Shi kenan sai aka huta. Mun gane? Kamata ya mu tsaya na ko? Tunda lokaci ya riga ya yi. So a wannan za mu tsayar da wannan darasin namu sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna sai mu tashi daga hadisi na gaba, babu al-islah bainan nas. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.